بسم الله الرحمن الرحيم.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله.
Na gajiya. Sani haƙuri.
Na wuni. An yi lafiya. Ya haƙuri. Sannu ba. Sannu. Mu baki ne daga Kano. Kuma mu daga wani ƙungiya ne, Islamic Da'awa and Charity Foundation Kano. Wannan ƙungiya ce wacce ke tallafawa matan da aka mutu aka bari da marayu. An kafa ta saboda haka ne, kuma da'awa zuwa ƙauyuka haka, jawo hankalin wanda ba musulmi ba zuwa musulunci. To sakamakon wannan abu da ya faru shine sai muka ga ya dace mu zo garin an dubawa waɗanda aka mutu aka bar musu yara, kuma su kansu iyayen marayu. Sai aka ce mana nan ma akwai shi Malam Mamu, akwai ina zuwa yawa. Shi ne ga shi nan, shi ne ma'an ɗaya buko? Alhamdulillah. To Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Yara nawa ya mutu ya bari ne? Na'am? Huɗu ko?
Maza biyu, mata biyu.
Huɗu maza biyu mata biyu. Ta ko abu ne. To insha Allah, ke ce mahaifiyarsu gaba ɗaya ne? Wannan gidan haya yake yi ne?
Eh, haya muke.
Haya kuke yi. Yanzu wannan nawa ake biya?
10,000.
Ake biya ko?
Eh, shekara.
To Allah ya rufa asiri. To akwai mai gidan yana kusa ne yanzu?
Eh.
Tun daga shi baya nan baya raye. Eh, lokaci yayi.
Lokaci yayi.
To ba wani matsala insha Allah.
Ajiya ne.
Insha Allah kuma za mu biya shi wannan ɗin na shekara ɗaya. In Allah ya so ya yarda.
Matsa mana kai. A'a, mun zo da kai ka koma gefe kawai ka ji abin da ake yi. Yawwa. Yanzu a biya kuɗin ɗakin da take ciki na shekara ɗaya. Insha Allah. Ga kuma shinkafa nan za an bata.
Allah ya
Amin summa amin. Sannan jiya. Tsaya ka wannan na gajiya.
To,
Yawa. Sannu. Baƙi ne suka zo daga Kano. Suna bi ne suna taimaka ma dukkan wasu masu marayu ko kuma wanda tsautsayi faru da su kamar haka, musamman masu yaya. To tana daga cikin wanda aka zo domin a taimaka mata. Shine bayan ya ganta kuma ya yi bayanin cewa nawa take biyan kuɗin ɗakinta, tunda yawa ta yi magana.
Ta yi magana. Za a je a biya insha Allah.
To suka ce ana biyan 10,000 ne kuɗin haya.
Ko ke ce mai matan mai gidan?
A mu ma hayan muke.
To shi.
Ita ce dai babba a gidan.
Ok, to shi kenan.
Ba matsala.
Allah ya tallafa.
Amin, amin, sama.
Allah ya tallafa mana.
Ga kuma wannan. Ita nake so.
Wannan an baki ki jajari ne ko yaki wannan abu?
Jari kuma.
Amin.
Allah shi amfana.
Amin.
Allah shi amfana.
Ya za a yi mu samu mai gidan don mu ba shi kuɗi?
A'a, mun za a ba da kuɗin ba matsala, ana iya bani.
To shi ke.
To shi.
Za a iya baki sai ki bayar ko?
Eh.
To ba matsala.
Sakallahu khairan.
Sai a biya insha Allah.
Na'am, sakallahu khairan. Sakallahu khairan. Sakallahu khairan.
To Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Taimakon waɗannan abubuwan.
Na gode musu da wannan taimakon da suka mana, yadda suka zo kuma su koma gida lafiya.
Alhamdulillah.
Na gode.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wannan ƙungiya kuma Allah ya sa musu albarka, Allah ya tsare su da tsarewarsa, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم
Na wuni? An lafiya lau ko? Ya haƙuri kuma. To Allah ya ƙara mu. Allah ya ƙara mu. To a gurguje mu baƙi ne daga Kano. Kuma muna ƙarƙashin ƙungiyar Islamic Da'awa and Charity Foundation a nan Kano. So ita wannan ƙungiya tana tallafawa marayu da kuma nakasassu. Sannan kuma takan shiga ƙauyuka ta yi wa'azi na maguzawa haka, tunda can muna tare da su da yawa ƙauyuka, jawo hankalinsu zuwa musulunci, sannan a tallafa musu, a tallafa rayuwarsu. To muna zaune sai muka ji wani ibtila'i ya faru a nan Jos da kuma Zaria. So Zariyan nan mun je, daga Zariyan muka yi nan. Ko wani gari da Lere, samu naka Lere ce. Wannan Lere ɗin muka je muka ɗan yi abubuwa haka, muka ga su marayu da kuma iyayensu waɗanda suka iyayen suka yi pieces aka bar matan. So nan ma sai muka ji gashi hakan ya faru. To alhamdulillah mun zo kwanaki 4 baya, duk sai muka samu wannan list ɗin. To sai muka koma muka zauna muka ga wani tsari ya kamata a yi. To sai muka ga ya dace mu zo mu samu su iyayen Marayu da aka mutu aka bari, mu ɗan tallafa musu kuma mu musu ta'aziyya. Wannan shi ne abin da yake tafe da mu. Insha Allah. Ɗauko wannan abu. Amin,
Allah ya saka da
amin, amin. Amin, amin. Allah ya ba da. Shi mai rasuwan ƙaninka ne?
A, wana.
To, Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Wannan kuma 'ya'yansu. Su ne manyan su.
Manyan kenan. Allahu akbar. Allah ya yafe masa. Sai ki shi dama ai yana aljanna ma da izinin Allah. Tunda ai shi shahada ne. Kuma su da suka yi abin, ai su dama 'yan wuta ne. Haka Allah ya faɗa mana a Qur'ani. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannam. Shi kuma shahada yayi domin ba shi da wani haƙƙin kowa, haka ta zo ta riske shi. Kuma ga al'amari a wurin karatu. Kuma a Ramadan, kuma a Ramadan ɗin ma goman ƙarshe. Wannan ba ƙaramar riba ya samu ba. Mu za mu dinga yin kuka saboda sabo da aka yi da shi. Amma da za a kalli abin da yake ciki, sai mu farin ciki, mu kuma mu tuna namu ƙarshen. Tunda irin waɗannan dama kawai Allah ya yake musu ƙila dukhulul janna. Shi kuma da ya shiga sai ya waiwayo ya kalle mu, mu ya ce, "Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Allah ya sanya shi cikin ababen girmamawa a kiyama. Mu yanzu ta kanmu muke yi, ta kanmu ya kamata mu yi. Shi kuma mu ta bin shi da addu'a, mu kuma mu yi addu'an Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan shine addu'a. Amma shi kawai mutsalakan a masa farin cikin ya tafi rahama. Ya canja daga wannan wahalar ta duniya, ya koma cikin inda la maqtu'atin wala mamnu'a. Ba za a hana shi abin ba dan ba shi da shi, dan ba ma masu shi din ake ba ba. Sannan kuma ba za a abun jin daɗin ba zai yanke ba. Duniyan nan kuma dama kowa ya san komai nata zai yanke. Mu ma nan jira muke yi. Saboda haka abubuwan da kai na alkhairi shi ne. Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa.
Allah ƙara muku ikon ɗawainiya da marayu.
Shi ya mutu ya bar marayu nawa ne shi dama? Gashi ƙanana. Tara. Dan haka muka yi waya da kai gaskiya. To ga wannan. Wannan shine abin da za a ɗan samu a ɗan dinga ɗan juyawa.
Allah saka da.
Shi mai gida sai gidan, shi gida sai mai shi.
Haka ne.
Dukkan wani arzikin mai gida in ya mutu, to ala ayyi halin gaskiyar lamari wato sai shi ɗin. Shi ne ya san ya zai yi yayi. Wani abu da za a yi daga baya sai dai a tallafa masa.
Ƙwarai kuwa.
To da haka shi bango ne, in ya faɗi sai a ga tsare shi. To da haka Allah ya ji kansa.
Amin.
Ba ku haƙuri.
Amin. Amin. Mun gode, Allah ya biya.
Kuma Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Za mu ƙara
Mun gode. Allah saka mana.
Muna miƙa godiyarmu ga waɗanda Allah da suka
To, matsayinka na ɗa ga wannan mai rasuwa, wane addu'a za ka yi ma sauran bayin Allah da suka rasu da kuma waɗannan bayin Allah da suka taso daga cikin garin Kano domin taimaka ma al'umma wanda wannan abin ya faru da su?
Da farko ina godiya ga Allah mahalicci wanda ya halicce mu. Ina ma wannan ƙungiya godiya, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa ta fi haka, Allah kuma ya ɗaukaka ta a ko'ina a faɗin duniya ma baki ɗaya. Wayanda suka rasu kuma Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Shugaban wannan ƙungiya muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka ba su ikon ɗaukar ɗawainiyar al'umma. Allah kuma ka ba su ikon taimaka ma shauran al'umma da ba su san da wannan ƙungiya ba.
Amin summa.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillah. To mun gode.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين
Ya haƙuri. To Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa, kuma Allah ya kyauta namu ƙarshen. Wannan shi ne gidan Malam Hassan ɗan Liman ko? Alhamdulillah.
Tabbas.
Yawwa. Taƙaice wata mu baƙi ne daga Kano, kuma ƙarƙashin wata ƙungiya Islamic Da'awa and Charity Foundation. Ita ƙungiyar dama tana taimakawa marayu da kuma iyayen marayu ɗin wanda aka mutu aka ba su da yara. To sanadiyar wannan muka ji labari ga abin da ya faru a nan Jos, wanda duk abu ne wanda ya shafi musulmi da musulunci gaba ɗaya. To ganin haka sai aka zauna aka tattauna, muka zo nan Jos ɗin muka ɗan yi bincike, muka gaggano waɗannan abubuwan a wani hospital da ake kiransa Sunna Hospital. To duk sai aka ba mu waɗannan sunayen. To daga ciki har tun jiya muna nan muna ta yin abubuwa guda ɗaya. Mun yi a Zaria ga kuma nan Jos. To yanzu makasudin zuwan mu don mu zo dama mu gan ku kuma mu ga meye matsala, mu yi gwargwadon abin da Allah ya hore. Wannan gidansa ne wannan ko menene ne?
A nan ba gidansa ba ne.
Haya ne?
Eh.
Yana da mahalli ne?
Eh, yana da nasa amma ba a gama haɗa shi ba.
To ba wani matsala insha Allah.
Akwai nashi.
To Allah ya rufa asiri. Yaransa guda bakwai ne ko?
Tara ne.
Tara ma. Kana shi baka.
Akwai wanda suka yi aure, ai sai daga baya na ji akwai wanda suka yi aure.
An riƙe haka, Guda tara ko ai kar ka haɗa da su wanda dama ake tare da su ɗin shi ne.
Ni ban haɗa da wanda suka yi auren ba.
Guda tara ne ko? Amma su sauran suna abin nan ɗin mazajen su ko?
Ɗaya ce aka aurar da ita watan 4 nan.
Allahu Akbar. Sai dai mu ji tausayi saboda mu tausaya wa shi marigayi ɗin saboda sabo. Amma shi ya yi shahidi ne ai. Ya yi shahada da izinin Allah. Da za a gama halin da yake ciki yanzu ma, to da mu za mu ji da kanmu. Amma murna za mu yi masa. Kuma su da suka aikata wannan abun mutalakan dama 'yan wuta ne su. Haka Allah ya faɗa ai. Kaman qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Su kuma saboda haka shi mumini ne, babu wani abu da ya yi wa wani, amma daga ƙarshe aka zo wannan abu ya faru. Saboda haka muna fatan Allah ya haɗa kawunan 'ya'yan nasa, shi kuma Allah ya gafarta masa. Yanzu ga wani tallafi da muka kawo yanzu.
To, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rubuta lada.
Dan gata ina zuwa da Allah, minti 5.
Ga wannan buhun shinkafan, ga kuma
Allah ya saka da alkhairi.
wannan 15,000 ne. Gashi.
Allah ya saka da
Sai a ɗan tattala shi a yi jari da shi. Saboda shi mai gida sai shi, in babu shi kuma zaka ga komai yana cancanjawa. Saboda haka Allah ya rufa asiri. Za kuma mu juya sai wani lokaci in Allah ya sake juyo da Allah ya ƙara rufa asiri. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Garin Kano domin tallafa ma dukkan wanda wannan abu ya faru da su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah da kuma waɗanda suka tallafa mana. Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya dukiyoyinsu albarka.
Amin summa.
Su ma Allah ya raya zuri'ansu, Allah ya ɗayyaba ta.
Amin.
Allah ya shirya mana da su duka ƙaruwa ta addinin musulunci.
Amin summa.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa.
Sannu.
Yawa.
Yawwa.